Rahim. A karatunmu na yau na sarfu zai kasance ne akan wannan darasi mai muhimmanci, ma'ana alfi'lu bi hasbil asl. Idan aka ce alfi'lu bi hasbil asli, ana nufin fi'ili idan aka yi la'akari da tushensa. Kamar yadda muka sani, fi'ili ya karkasu ta ɓangarora daban-daban. Akwai fi'ili idan aka yi la'akari da lokaci ya kasu kashi uku: fi'lun madin, fi'lun mudari'in da kuma fi'lul amr. Sannan kuma fi'ili idan aka yi la'akari da ƙari da rashin ƙari ya kasu kashi biyu. Akwai fi'ili wanda ba shi da ƙari, mujarrad kenan, sannan kuma akwai fi'ili mazid. To haka ma wannan fi'ili idan aka yi la'akari da wato ainihin tushensa, shi ma ya kasu kashi uku. To shi ne alfi'lu bi hasbil asl, fi'ili idan aka yi la'akari da tushensa. Alfi'lu bi hasbil asli qismani, fi'ili idan aka yi la'akari da tushensa ya kasu kashi biyu. Na farko shine fi'lun thulathiyun, fi'ili thulathi. Idan aka ce fi'ili thulathi, ana nufin fi'ili mai harafi uku, daga wannan kalma ta thulathi, ma'ana min thalatha. Fi'ili thulathi ana nufin fi'ili mai harafi uku. Mislu, misali akwai sami'a. Idan muka duba wannan misali ta sami'a, za mu ga harafi uku take da shi: sin wal mim wal ain. To wannan shi ake kira fi'ili thulathi, ko kuma mu ce najaha. Shi ma idan muka duba wannan misali na najaha, za mu ga cewa yana da harfa guda uku ne. To wannan shi ake kira fi'ili thulathi. Duk wani fi'ili da yake da harfa na asali na tushe wanda yake guda uku, to wannan fi'ili shi ake kira alfi'lu thulathi. Sannan kuma kashi na biyu shine wa fi'lun ruba'i, fi'ili ruba'iyyun ko kuma fi'ili ruba'i. Shi kuma fi'ili ruba'i, daga jin kalmar ruba'i ka san daga arba'a aka same ta. To idan aka ce fi'ili ruba'i, ana nufin fi'ili mai harfa huɗu. Mislu, misali dahraja. Wannan misali na dahraja, idan muka duba shi za mu ga cewa akwai dalun, ha'un, ra'un, jimun. Idan muka ƙirga harfan za mu ga wahid, ithna, thalatha, arba'a. Dalun harful awwal, ha'un harful thani, ra'un harful thalith wa jimun harful rabi'. Kenan mun ga muna da harfa guda huɗu a cikin wannan kalma, a cikin wannan fi'ili muna da harfa guda huɗu a cikin wannan fi'ili. To bi mujarradi kaga harfa guda huɗu a cikin fi'ili, kuma harfan sai kasance harfa ne na tushe na asali, ba wai akwai ƙari a cikin su ba, wannan irin wannan fi'ili shi ake kira fi'lun ruba'i. Idan muka duba wannan misali na zamjara, shi ma za mu ga yana da harfa guda huɗu: zayun, mimun, jimun, warra. Kenan daga wa'innan harfan da muka gani a cikin wannan fi'ili, za mu ce wannan fi'ili ne ruba'i. Sannan kuma ruba'i ne sabida menene? Duka harfansa na tushe ne, babu ƙari a cikinsa. Sannan kuma sai malam ya zo ya ɗauko mana ta'arifansu ɗaya bayan ɗaya, domin za a iya tambayan ka ma huwal fi'lu thulathi, ko a ce ma ma huwal fi'lu ruba'i. To irin wannan idan aka tambaye ka, ka sha kurumin ka, ga ta'arifansu, za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Alfi'lu thulathi, fi'ili thulathi, kar ku manta mun ce idan aka ce fi'ili thulathi ana nufin fi'ili mai harafi uku. Huwa ma kanat hurufuhu al-asliya thalatha, shine fi'ilin da harfansa na asali ko harfansa na tushe suka kasance harfa ne guda uku. Duk wani fi'ili wanda harfansa na asali ko harfansa na tushe suka kasance thalatha, ma'ana harfa guda uku, mujarradan, wannan mubasharatan zaka kira shi mene? Fi'ili thulathi. Duk wani fi'ili wanda harfansa na asali ko harfansa na tushe suka kasance harfa ne guda uku, mubasharatan zaka kira wannan fi'ili fi'ili thulathi. Mislu daraba, kaman daraba, za mu ga tana da harfa guda uku: wahid, ithna, thalatha. Dadun harful awwal, wa ra'un harful thani, wa ba'un harful thalith. Idan fa bi mujarradi an wajadna thalathata ahruf fil fi'l, muna samun fi'ili yana da harfa guda uku, Sannan kuma wa'innan harfa guda ukun suka kasance harfa na tushe ne, babu ƙari a cikinsu, wannan sai mu kira shi mene? Sai mu kira shi fi'ili thulathi. Sannan kuma idan kuka duba wannan misali na hafiza, shi ma za ku ga cewa harfa ne guda uku, babu ƙari a cikinsa, sannan kuma harfa ɗin na tushe ne, kama daga kan ha'un, fa'un da za'un, dukansu na tushe ne, babu wanda aka yi ƙari a cikinsa. Sannan ka duba wannan misali na hasuna, shi ma za ku ga cewa harfansa na asali ko harfansa na tushe guda uku ne. To irin wa'innan sai mu kira su menene? Al-af'alu thulathiyya, ma'ana al-af'al wa'inda suke thulathiyya. Idan guda ɗaya ne kuma mu ce mai al-fi'lu thulathi, ma'ana fi'ili mai harafi uku. Wannan kenan. Wal fi'lu ruba'i, idan kuma muka ce fi'lu ruba'i, me muke nufi? Ma kanat hurufuhu al-asliya arba'a. Al-fi'lu ruba'i shine fi'ilin da harsansa na tushe ko harfansa na asali suka kasance harfa ne guda huɗu. Al-fi'lu ruba'i shine fi'ilin da harfansa na tushe ko harfansa na asali suka kasance arba'ata ahruf, suka kasance harfa ne guda huɗu. A cikin wannan guda huɗun babu ƙari a cikinsu. Guda huɗun nan tsantsan na tushe ne, tsantsan harfa ne na tushe. To wannan shi ake kira alfi'lur ruba'i. Ma'ana duk wani fi'ili da yake da harfa na tushe guda huɗu, wannan fi'ili shi ake kira alfi'lu ruba'i. Mislu, misali muna da dahraja. Idan muka ce na'am, idan muka ce dahraja, muna nufin fi'ili. Wannan misali na dahraja misali ne na fi'ili ruba'i, sabida menene? Yana da harfa guda huɗu. Idan muka irga su, wahid, ithna, thalatha, arba, za mu ga akwai harfa guda huɗu a cikinsu. Kenan mujarradan ko mubasharatan wannan fi'ili ne ruba'i, sabida yana da harfa guda huɗu, kuma duk cikin duka guda huɗun nan babu wanda aka yi ƙari a cikinsa. Sannan idan muka duba ƙahƙara, za mu ga shi ma yana da harfa guda huɗu, haka as'asa ma yana da harfa guda huɗu. Wannan shine a taƙaice darasinmu na yau. Ma'ana fi'ili idan aka yi la'akari da tushe ya kasu kashi huɗu. Akwai alfi'lu thulathi, akwai alfi'lu ruba'i. Shine alfi'lu bi hasbi al-asli qismani. Fi'ili idan aka yi la'akari da tushe ya kasu kashi huɗu. Fi'lun thulathiyun, fi'ili mai harafi uku, mithlu misali sami'a, najaha. Wa fi'lun ruba'iyyun, sannan fi'ili mai harafi guda huɗu, mithlu dahraja, kaman dahraja da zamjara. Alfi'lu thulathi, fi'ili mai harafi uku, huwa ma kanat hurufuhu al-asliya thalatha, shine wanda harfansa na tushe suka kasance guda uku. Mithlu misali daraba, hafiza da kuma hasuna. Sannan kuma alfi'lu ruba'i, fi'ili mai harfa huɗu, huwa ma kanat hurufuhu al-asliya arba'a, su ne wanda harfansa na tushe suka kasance guda huɗu. Su ne misali dahraja, qahqara, asasa. Wannan shine karatunmu na sarfu na yau insha Allahu ta'ala. A karatunmu na gaba za mu ci gaba daga nan.